Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Gabanin ɗage ci gaba da zama a kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa da ta fara aiki a yau, babban mai shari'a Justice Tsammani ya gargaɗi dukkanin lauyoyin ɓangarorin da za su fafata da juna cewar ba za su lamunci duk wani yunƙuri na kawo jinkiri a wannan shari'a ba. A cikin yanayi irin na fito na fito da buƙatar zababben shugaban ƙasa Tinubu, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma zababben sanata mai wakiltar yammacin jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya ce zaɓen shugaban majalisar dattawa zai gudana ne ƙarƙashin tsare-tsaren kundin tsarin mulki, ba wai umarnin wani mutum guda ba. Masu nazari a siyasar Kano da Jigawa sun ce 'yan ƙato da gora waɗanda kakarsu ba ta mutuwa a siyasa su ne ke asasa rikici domin samun naƙashin miya. Kuma muddin ɗan moɗi na Jigawa ya ce zai ɗora ƙafa a inda gwamna Badaru ya cire ta fuskar mulki, to ba zai ga da kyawu ba. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Da alama za a fafata kuma ɗumamar yanayi zai zafafa tsakanin waɗanda za su yi zube ban ƙwaryata, musamman a kotun sauraron ƙorafe-ƙorafe kan zaɓen shugaban ƙasa wadda ya gabata a watan Fabrairu kenan. Yau take ranar gudun ya da ƙanin wani, kamar yadda Bahaushe ke cewa rana ba ta ƙarya. Tuni kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasar mai alƙalai biyar ta fara sauraron shari'ar waɗanda suke da shakku ko kuma ayar tambaya kan hancin zaɓen da aka ayyana Bola Tinubu a matsayin mai nasara. Gabanin fara sauraron koken, sai da jagoran alƙalan wannan kotu, mai shari'a Haruna Simon Tsammani, ya gargaɗi lauyoyin dukkanin ɓangarorin da wannan shari'a ta haɗa da babbar murya cewar ahir wani daga cikinsu ya ƙirƙiri wani yanayi na kawo cikas ko jinkiri a wannan shari'a da gangan, domin kotu ba za ta lamunci hakan ba. Justice Tsammani ya kuma yi wa dukkanin ɓangarorin alkawarin cewa ba sani ba sabo, adalci shine zai yi amo a kunnuwan kowanne mai sauraro, don haka kowa ya kwantar da hankalinsa. Bayan fara sauraron ƙorafe-ƙorafen ne kuma lauyoyin jam'iyyar AA, wato Action Alliance, suka janye ƙorafin da suke da shi game da nasarar Tinubun, wanda daga bisani kotu ita ma ta yi watsi da wannan ƙara da suka shigar. Kotun dai ta ɗage sauraron wannan shari'a zuwa Talata da Laraba domin ɗorawa da ƙorafin jam'iyyar PDP da APM da kuma APP, wanda gabanin haka mutanen ƙasa suke ta tofa albarkacin bakin su kan tsarin da aka taho da shi. Wasu na yaba wa kotun, wasu kuma na cewa ba girin girin ba dai ta yi mai, a yayin da wasu kuma ke cewa ba su da tabbas game da dukkanin sakamakon da za a samu cikin wannan shari'a. Daman dai Bahaushe na cewa shari'a mace ce da ciki, wai ba a san me za ta haifa ba, don haka za mu ci gaba da jiran tsammani domin ganin irin hukuncin da zai yanke. Kafin hakan kuwa, idan muka koma ɓangaren masu tofa albarkacin bakin su game da sabbin gwamnatoci da za a girka, Ibrahim Ahmad Umar ya leƙo yana mamakin waɗanda suke cewa wai ba za a rantsar da Abba Gida Gida a Kano ba saboda Gawuna is coming.
Idan ka ɗauko Bola Ahmed Tinubu, Peter Obi yana ƙararsa, Atiku yana ƙararsa, da ni da kai da su duk sun yadda za a rantsar da Tinubu, amma Abba ba za a rantsar da shi ba. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, idan ka ɗauko ta magana da suke an kawo ta ballot paper, in ka kalli maganar sai ya baka dariya, ka gane mutane ne waɗanda ko makarantar da ake a shahuti ba su je ba. Lokacin da aka yi zaɓe akwai agent ɗinku, sai da aka yi komai aka irga wani. Mu muna zargin akwai ƙuri'un mu ma waɗanda aka danne aka lalata su.
Menene laifin idan mutum ya ga an masa ba daidai ba ya je ya bibi haƙƙinsa?
Ba wani ba daidai ba, ai ba mu ce suna da laifi dan sun je kotu ba, amma magana ba za a rantsar da wani ba, kaga ya kamata mu ji suna cewa Bola Tinubu ba za a rantsar da shi ba domin su Atiku sun kai ƙara.
Amma su waye suke cewa ba za a rantsar da shi Abba?
Nan ana ta magana, zaka ga social media da gari maganganu marasa kai mara gidi, wani ɗimaucewa ce ta faduwar zaɓe, wanda yanzu Allah ya bamu gwamna basaraki wanda zai zama bawan jama'ar jihar Kano, wanda zai kawo canji, wanda za a gyara dukkan barna da suka yi, a bawa yara ilimi da ƙarfin ikon Allah, mutane su guji watsa propaganda ta ƙarya da wofi. Wani on 29 wannan watan da ƙarfin ikon Allah za mu je a Indo a rantsar da Abba ya ja ragamar gwamnatin jihar Kano, ya yi aiki mai unity gaman, wanda dan jam'iyyar mu da wani ba dan jam'iyyar mu ba za mu ba da ilimi equally.
Excellency Ibrahim Ahmad Umar.
Da kalaman nasa ne za mu koma ɓangaren takaddamar shugabancin majalisun dokokin ƙasar nan biyu wadda ake ci gaba da cacar baka tsakanin manema da kuma masu hamayya a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan. Tuni dai aka jiyo tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari yana yin wani shagube ga zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewar a batu na zaɓen shugaban majalisar dattawa za su yi aiki ne da dokar ƙasa ba wai umarnin wani mutum guda ba. Don haka duk da hukuncin jam'iyya shi dai zai fito ya fafata cikin nema domin ya gwada kwanjansa, kuma abin da zai faru shine zai fayyace aikin demokuraɗiyya ko akasin haka. Abdulaziz Yari ya ce Bola Ahmed Tinubu ba zai iya dakatar da shi game da cimma wannan buri nasa ba. Hasali ma majalisar da dukkanin sabbin mambobinta za su yi aiki ne da kundin tsarin mulki wajen zaɓen shugabansu, ba wai jiran abin da wani a gefe guda zai faɗa musu ba. Don haka babu kira bai ga abin da zai ci masa gawayi ba. Idan ba a manta ba dai, masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shi kansa zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wannan yammaci na Litinin sun zartar da cewa idan za a bi tsarin maslaha, za a ɗauki Sanata Godswill Akpabio ne a matsayin shugaba, sai Sanata Barau Jibrin a matsayin mai taimaka masa a wannan majalisa. Lamarin da wasu ke ganin tamkar kutse ne da hana demokuraɗiyya aiki wajen asasa wannan shugabanci. Da alama dai akwai ƙura kuma za ta iya turnuƙewa zuwa ga matakin haifar da turnuƙu idan ba an taka a sannu ba, domin zafin buƙatar yana neman raba kan mabiya a ita kanta jam'iyya mai mulki. Wasu kalamai ma da Musa Mujahid zai tawaye shigo da su wannan fili suna ɗauke da wani tambihi kan masu shirya maƙarƙashiya game da makomar Arewa a wannan batu na shugabancin majalisar ta dattawa.
Yanzu akwai ƙungiyar ACF wacce take aka bata kwangila don ta bata tafiyar APC a National Unity, tana ta ƙoƙari na bata sunan cewa ba ta yarda da Akpabio da Sanata Barau su wakilci majalisar dattijai ta Najeriya ba. To amma alhamdulillahi, abinda al'umma muke so su gane, yau dukkanin shugabanni wanda suke neman haɗin kan Najeriya yau sun amince da cewa Sanata Barau da Akpabio su zama shugaba da mataimaki, wanda yanzu kafafe na ƙofofi sun riga sun buɗe, hatta dattijan arewa irin su Alhaji Tanko Yakasai suna tare da goyon bayan wannan tafiya, da mutane masu daraja wanda sun yadda sun amince da goyon bayan wannan tafiya saboda national unity. Kula da yadda shi Akpabio ina minority leader na majalisar ƙasa, yana wakiltar jam'iyyar PDP, ya haƙura da ita ya dawo APC. Bayan ya dawo APC, APC ta biya shi da ya zama minista na Niger Delta. Ya shiga Niger Delta, dukkanin sace-sacen mai da ake da bankarin sai da ya hana wannan abubuwa, ya daidaita al'amuran wannan tsari, wanda kuma wannan abu shi ya bada tasiri cikin ƙudurar Ubangiji aka ƙara neman sa da yadda zai yi ya kawo Niger Delta, ya yi takarar shugaban ƙasa da aka zo ya janyewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a Eagle Square. Bayan wannan janyewa da ya ƙara iya ƙoƙarinsa wajen tabbatar cewar APC ta kawo wannan shiya, wanda ya kawo ƙuri'a gwaggwaɓa wacce ta zama cewar Asiwaju ya samu 25% a South South. Aka ce Sanata Barau Jibrin ya janye saboda magana addini, ya zama mataimakinsa. Kun ga dukkanin wannan quality an riga an haɗa. Sannan yanzu gashi shi Obasanjo yana faɗa wa 'yan Najeriya cewar ba zai yadda a rantsar da APC ta kafa gwamnati a Najeriya ba. Wannan abu muna kira ga 'yan arewa da su Allah wadai da abin da Obasanjo ya zo da shi, musamman ƙiyayyar da ya cutar da 'yan arewa lokacin da yana mulki. Duk wata masifu da 'yan arewa suke fama, Obasanjo shi ya haifar mana. Mu a matsayin mu na matasan arewa wanda muke goyon bayan jam'iyyar APC, muka kuma kada ƙuri'a 5,200,000 daga arewacin Najeriya, za mu yaƙi kowaye wanda yake neman ya kawo tangarɗa a kan harkar dimokuraɗiyya a Najeriya.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa ɗin yana wannan lafazi ne a gabar daga mayyar tsofaffin sanatoci 72 ƙarƙashin jagorancin Sanata Bashir Garba Lado suka rattaba hannu akan takardar amincewa da goyon bayan Sanata Godswill Akpabio a matsayin wanda ya fi dacewa ya jagoranci wannan majalisa ta 10. Duk da cewa shi Akpabio bai fito ƙarara ya nuna buƙatar sa ta zama shugaban majalisar dattijan ba, amma tsofaffin sanatocin sun yi amanna da cewa yin hakan shine maslaha mai inganci wacce za ta kawo haɗin kan dukkanin mabukata da ba sa ga maciji da juna domin yin majalisa mai tsafta. Kuma a karo guda hakan zai inganta tsarin karɓa-karɓa wajen yi wa kowane ɓangare adalci a batun shugabanci ko wakilcin jama'a. To wannan kenan. Da hakan kuma za mu sake dawowa dandamalin siyasar jihar Kano domin ɗorawa da kalaman waɗanda suke da hanzari kan batun tsarin gwamnati mai barin gado da kuma gwamnati mai shigowa. Wanda idan ba a manta ba, a makon jiya an samu tayar da ƙura dalilin fitar wasu kalamai daga bakin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamna mai ci wato Abdullahi Umar Ganduje akan batun sabunta tsarin masarautun gargajiya ko akasin haka bayan Abba Gida Gida ya fara mulki. Da alama martanin da Ganduje ya yi wa Kwankwason da masu ikirarin rushe masarautu bai yi wa wasu Daɗi ba, hatta shi kansa Madugu ya yi wani shaguɓe a kaikaice wanda nan gaba cikin shirin za a ji. Amma kafin shi, cikin wasu kalaman baya-bayan nan da Distinguished Sanata Kawu Sumaila na Kano ta Kudu ya yi, suna haska inda bakin dukkanin masu ruwa da tsaki a jam'iyyar NNPP ya karkata akan wannan lamari na zargin rushe masarautu ko inganta ayyukansu. A cewar Kawu dai, kulɓace kurum ke yin barna ana cewa jaɓace.
Mu da muke daga Kano South, saboda yawan sarakuna ana ta cewa za a rusa sarakuna. To wai dagatai guda nawa muke da su a Kano South? Babu karamar hukumar da ba ta da ƙasa da dagatai ko sama da dagatai 20, daga 20 ne zuwa sama. Su za mu rusa? Koko da gidan hakimin da za a rage? Yau da yin hakimai, banda wanda aka yi a ƙarshe ƙarshen yin local gamma. Farko irin su Maila, irin Kiru, da yin gidan hakimin wannan ƙananan hukumomin yau shekara 100 daidai. 1923 aka yi su, ba wanda ya canza, Bature yi su. Sai yanzu ne za mu zo mu ce za a zo a rushe su hakiman, za a zo a rushe? Ko da dagacin da za a ce an rushe ƙasarsa? Duk fa magana da ake yi, gidan masarauta kawai ake magana. Ba wanda suka rusa masarautu kamar ku, domin shi Kwankwaso da ya hau ya yi CRC, ya janyo daga tan nan da hakimai sun zo suna yin aiki, an raya fada, ana kaiwa da kawowa. Sarki yana da kima, dagaci yana da kima a wajen al'umma, domin yana janyo wa mutanensa arziki. Duk ina yawo ina kallon gidajen daga tan nan a inda nake yawo. Shekara 8 kun ɗauki gidan dagaci guda ɗaya kun gyara masa gidansa. Ba ku san da ana sayawa daga tan nan a local gamman ana ba su babura ba? Ni na san sanda muka ba daga tan nan babura har sau nawa. Kun taba ba su babura? Ba su ne a kusa da mutane ba? Ni na san an taba sayawa hakiman Kano motoci. Ku kun sayawa hakiman motoci? Kun ma taba kiransu kun zauna da su kamar yadda shi Kwankwaso san da yake tasa yake zama a gidan gwamnati, a kirawo su a yi shawara da su? Ni na san Dan Isa a lokacin mulkin Kwankwaso ciyaman din CRC ne. Ni na san Dan Ruwata ciyaman din CRC ne. Ku suna ma da kima da martabar da za ku yi harka da su? Akwai dagatai a jihar Kano sun share shekara 7 iyayensu sun mutu sun karɓi gidansu, ba kwa ba su albashi. Wannan ba rusa masarauta ba ce? Masu unguwanni yanzu guda 100 nawa ne wanda ba kwa ba su albashi? An yi gwamnatin da har kuɗin doki take bawa dagatan nan da hakiman nan. In za a zo hawan sallah a ba su kuɗi. Ku kuna yi? Waye ya haɗa duk rigimar masarautar Kano da gwamnatin Kwankwaso? Ba mu san wanda ya haɗa rigimar ba da za ku zo kuna zuga su cewa za mu rusa su.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kenan, zababben sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP. Ko ma dai wani irin mulki gwamnati mai barin gado ta yi, tun a makon jiya an ji gwamna da kansa Abdullahi Umar Ganduje yana neman afuwar jama'ar Kano cikin yanayi na bankwana, inda wannan kalamai nasa suka ɗauki hankali tare da janyo fassara kala-kala daga 'yan siyasa. A wajen 'yan Kwankwasiya irin su AK Bala daga Fage, neman afuwa da gwamna Abdullahi Umar Gandujen ya yi wani ihu ne kurin bayan hari, kuma ba su ga dalilin yafiya akan haƙƙin da suke jin an tauye musu ba, musamman a yankin ƙaramar hukumar Fagge.
Domin abin da yake faruwa, an sai da Triumph, an zo an sai da masallaci na Fage da an daddatsa, sannan an sai da wajen ɓangaren stadium da an sassiyawa da mutane suke gini. Don haka madadin 'yan Fage, 'yan Kwankwasiya, ba za mu iya yafewa mai girma gwamna ba.
Yaushe suka naɗa ka mai magana da yawunsu da za ka zo ka ari bakin su ka ci musu albasa?
Aini ina magana da yawun talakawan ƙaramar hukumar Fagge. A madadin mai girma barista ma nake kira cewar ba ma aikin ma gwamna ba, aikin dan majalisa na tarayya da ya riga yi, duk aikin da ya riga yi bai gama ba, dan majalisa wanda muka kada shi, in Allah ya da za mu zo mu bi wannan aikin, musamman constituency project, duk wanda aka yi ba a riga a gama ba sai mun bi shi ɗaya bayan ɗaya domin mu tabbatar da cewar an riga an yi an gama shi. Idan kuma aka bar shi ba a gama ba, sai mun lemi ina ba a san ina aka kai wannan abin nan kuɗin.
Ce ramuwar gayya kuka zo ku yi akan mulkin da aka zaɓi shi ɗan majalisar na tarayya na ƙaramar hukumar Fagge ke?
Ai ba ramuwar gayya muka zo ba, yanzu Fage ta zama sabuwa. Don haka nake kira ma da matasanmu, yanzu Fage sabuwa ce, a bada haɗin kai saboda duk wani aiki na alheri. Tun da muka zaɓi ɗan majalisar nan barista MB Shehu, dama tun kafin ya zaɓe shi yake ta aikace aikace na alheri. To don haka yanzu a zuwa aiki na alheri na inganta harkan mata da matasa da aikin yi da kuma wanda za a tallafa musu ci gaba da yin karatu.
Matashi AK Bala, ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Fagge. Magana wasu ke yi ta cewa ciko zai biyo bushiya, ma'ana dai za a mayar da bako don ya sha ruwan kwai. To amma kuma yan rakiya ga bakon cewa suke kanku ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Musbahu M Ahmad, mai magana da yawun haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa wato Mafan, ya ce lokaci yayi da za su shigo domin taya murna ga zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da dukkanin zababbu da mabiya a cikin jam'iyyar NNPP.
Mu aika Saƙon taya murna ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, zaɓin Kanawa, Abba Kabir Yusuf, tare da 'yan majalisunsa da sanatoci na wannan jihar tamu mai albarka. Da fatan Allah ya taya su riko, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya sa zaɓin su ya zame mana alkhairi. Sannan muna miƙa saƙon bangajiya ga al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya kafatani da suka fito suka yi zaɓe, zaɓe na lumana cikin kwanciyar hankali, ba tashin hankali. Allah Ubangiji ya sa abin da aka zaɓa ya zame mana alkhairi gabaki ɗaya.
Kuna yin wannan godiya ne fa a gabar da su suke ganin cewa Gawuna is coming. Baka jin gara kuɗin tsayar ta ku ga yadda shari'a za ta kaya, tunda an ce ba a san macito ba?
Wai la ga abin dariya, yaro ya ga haƙori. Mu muna taya murna ne akan abin da muka gani a zahiri kuma muka yadda da shi. Can wani abu ne da ya shafi su, kaga ba zai shafi mu 'yan jihar Kano masu taya murna ga zababben gwamna ba da sauran 'yan majalisu. Ma wancan abin da ya shafi su ne ɓangaren siyasa. Mu kuma a matsayin mu mabiya 'yan jiha masu harkar fina-finai, muka ga to ya kamata mu ɗauki abin da Allah ya nuna mana a zahiri mai amfani da shi, kuma mu taya murna karɓa abin da Allah ya ba mu da hannu biyu da kuma fata na gari, fatan alkhairi.
Misbahu M. Ahmad kenan, mai magana da yawun ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa wato MOPPAN a jihar Kano. Sai dai kuma jam'iyyar NNPP ɗin da suke goya wa baya, akwai matasan da suka shigo suna ganin cewa su musumin hauka wai zub da miyau. Wato dai an fara samun matsala domin matasan da suka tura motar tana neman turnike su da hayaki bayan ta tashi, kamar yadda garkuwan matasan jihar Kano kuma shugaban ƙungiyar Taliya Bata Zaɓe wato Honorable Rabi'u Garga ke shaidawa duniya.
Na farko, kowa ya san irin gudunmawar da matasa na jihar Kano suka yi ƙoƙarin bayarwa a wannan jam'iyya ta mai albarka ta NNPP. To hakikanin gaskiya na zuwa kan korafin matasan bane, musamman na karamar hukumar Gwale. Kowa ya san irin ƙoƙarin da suka yi wajen da aka ce gwamnati tana ƙoƙarin ba su tallafin karatu. Kowa ya san halin yanayin da ake ciki. To gashi an zo sun zo yin screening, an ce kowannen su sai ya ba da ₦500, kuma ana matsalar cash a wannan ƙasa ta mu yanda ake ciki. To amma cash din bai samu ba. Kashin jagorancin wani Nura Aliyu Kabuga Uncle nan haka ya shiga ya fita ya samu kuɗaɗe. Akalla ƙasar karamar hukumar Gwale muna da matasa sama da mutum 1,000 da wani abu. Haka ya dinga bin wa'anda ya sani da wanda bai sani, sama da mutum 400 muna ba su wannan 500 biyar. Amma kash, abin rashin jin daɗi shine sai abin ya zama sai masu shafaffai da mai su ake ba wannan tallafi.
Kana batun cewar gudunmuwar da aka ba wa gwamnati, wace gwamnatin kenan, duba da an zaɓi sabuwar gwamnati ta Abba Kabir Yusuf da kuma gwamnati da take shirin barin gado, wace gwamnati kake magana akai?
Gwamnatin da aka ba wa gudunmawa a matsayina na garkuwar matasa, gwamnatin jam'iyyar mu ta NNPP ƙarƙashin jagorancin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Ita ce take ba da tallafin karatun?
Ai wannan kowa ya sani, mafi akan tsarin da muke tafiya ma kenan. Amma wannan tallafi kan magana scholarship ne da mulkin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ce za ta ba da scholarship. Aka zo aka tara ɗalibai musamman na karamar hukumar Gwale a nan legal, aka ce ba za a ba su wani tallafi ba, kowa sai ya sai fom ɗin ₦500 biyar. To abin rashin sani aka suka dinga bin wannan kuɗin suna bayarwa.
Kuma waɗanda suka samu cin gajiyar shi wannan tallafin karatu, shi kuma me za ka iya cewa kenan akan su?
To suna ina? A zo a nuna mun kaf karamar hukumar Gwale, a nuna mun mutum 15 wanda aka bawa.
Kana so ka ce babu wanda ya samu ko mutum ɗaya?
Ba zan ce ma ba wanda ya samu ko mutum ɗaya ba, amma suna ina? Nawa aka bayar kuma wa aka bawa? A fito da su a nuna mana.
Me yasa kuke so ku sa siyasa a abubuwan da ya shafi ci gaban rayuwar matasa da harkar karatu?
An bar wasu tsirari musamman a karamar hukuma ta Gwale, inda aka bar wani ƙaramin matashi jajirtacce wanda ya san mutuncin ilimi kuma yake ɗaukan nauyin ilimi, shine aka bari da wannan wahala. Domin yau akalla ƙasar a wannan sanin da bamba ya bawa sama da ɗalibai scholarship banda makarantarsa masu FCE, BUK, Legal Management, Polytechnic, School of Hygiene, Health Technology, sama da mutum 600 wanda ya biya musu scholarship.
Waye shi?
Honorable Nura Aliyu Kabuga.
Ba yayi bane ba dama ko dan ya tallafi rayuwar tasu, yayi ne dama dan a zo a dinga faɗa waɗanda su kuma suka yi wata hoɓɓasa magana a kai.
Ba wannan bane, kuma shi matashi ne kuma yake ɗawainiya da dukiyarsa ke so lallai lallai Honorable Nura Ali Kabuga, ina roƙon shi da ya fito mana ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Gwale domin inganta tattalin rayuwar matasa da kuma ci gaban al'ummar jihar Kano.
Honorable Rabi'u Garga kenan, garkuwar matasan jihar Kano a jam'iyyar NNPP. Da wannan ne kuma za mu leƙa jihar Jigawa domin jin wainar da ake toyawa ta siyasa tun bayan sabuwar ƙurar da ta fara tarnikewa a dalilin ɗumamar yanayi irin na buƙata, wanda za mu fara da dattijo mai hangen nesa Abubakar Suleiman Addani.
Abin da muke ta gaya mutane a jingane da juyin siyasar nan da ya dawo na shekara 8 da ta wuce, sai da muka gaya musu ta kiyaye jam'iyyar APC, saboda mutanen da suke a cikin ta suke jagoranci a cikin jam'iyyar APC ba 'yan siyasa bane ba, 'yan ƙato da gora ne na siyasa. Ba su iya siyasa ba, ba su iya sun koye ta ba. Kawai su mulki suka zo suka yi na aljihunsu ba na jama'a ba. Amma in bacin haka, yau zaka zo kamar misali ka ɗauki kamar jihar Jigawa, ko jam'iyyar APC daga an zaɓa jihar Jigawa, ba an zaɓe ta bane ba saboda wai darajar jam'iyyar APC ko darajar gwamnatin jam'iyyar APC, musamman da Badari jagoranta. Inda dan Modu ma Zai wa kansa faɗa ya fito da structure ɗin shi tun wuri wanda zai kafa ta a darajarsa da mutanen jihar Jigawa suka yi. Dan Modi yana so ya tabbatar da mutanen jihar Jigawa sun zaɓi abin kirki, sun zaɓi nagarta, to kai ya bi sawun Badaru. Duk wannan kulle-kullen da ake tunanin cewa har Badaru yake kama mutane yana ɗaurewa, yana wani kulle-kullen cewa shi zai zaɓa Dan Modi abokanan tafiya, wannan bata taso ba, domin ba dan Badaru aka zaɓe shi ba, ba dan APC aka zaɓe shi ba. Mutanen jihar Jigawa sun zaɓi Dan Modi ne a matsayin nagartarsa. Amma idan ya ce zai bi tsarin Badaru, shekara 8 Badaru me yawa siyasar jihar Jigawa?
Suna ganin kamar an yi fitan musu da tituna da hanyoyi da abubuwa makamantan.
Shine human development. To idan da aka bi da titi a jihar Jigawa, mutum nawa ne suke da babur da za su hau titin? Mutum nawa suke da keke da aka yi musu hanya da za su hau titin? Mutum nawa ne suka sayi mota da za su hau titin? Kayan gona guda nawa aka taimaka wa talaka ya noma? Saniya guda nawa aka bashi ya kiwata ya noma da za ta ɗauka ta kai mishi kasuwa akan titin? Me amfanin titin?
Alhaji Abubakar Suleiman Adani kenan, jigon siyasa a jihar Jigawa. Sai dai kuma shi ma yana wannan lafazi ne a gabar da Nafi Usamatu Kwagga ke cewa akwai buƙatar ya bawa gwamna mai jiran gado shawara wacce yake kyautata zaton in dai ya karɓe ta to zai cika da imani a siyasa.
Mai girma gwamna, Allah ya baka gwamna, kuma Allah ya riko da hannayenka, kuma kada wani mutum ya nuna maka cewa wai shi yasa aka zaɓe ka. A'a, duk wanda ya tsaya a APC mutuncinka ne yasa aka tsaya, domin duk wanda aka bata a jam'iyyar ma idan za su yi wani sai su ce ai a tsaya a kalli Dan Moɗi, shi mutumin kirki ne, saboda kai aka zauna aka yi. Ba a taɓa zaɓe wanda cewa aka yi kamfen ba a ba da kuɗi ba, ba a mutane amma suka haƙura suka yi saboda kyautata maka zato. To Ubangiji Allah ya baka ikon sauke nauyi. Mu kuma wannan ƙungiya tamu ta APC Media Forum Jigawa muna bayan ka, muna tare da kai 100%. Kuma na ga jaridu suna ta yaɗawa suna cewa an kama Ƙaramin Jahun, an kama Habibu Sara. To alhamdulillah, sai dai duk a shafukan jaridun babu inda na ga jaridun sun buga cewa Ƙaramin Jahun da Habibu Sara kuɗi suka ci na jiha ko suka sata aka kama su. A'a, gwagwarmaya ce ta sa aka kama su. Yi ɗauri ga ɗan siyasa ado ne. Babbar illar ɗauri ga ɗan siyasa a ce EFCC ce ta ɗaure ka. EFCC ko ba ta ɗaure mutum siyasa ci kayan al'umma. Saboda haka ku gode wa Allah, kuma Allah ya ce in dai ka yi imani sai ya jarabce ka, to wannan jarabawa ce, kuma insha Allah za ta zo ƙarshe, kuma gwagwarmaya yanzu aka fara, ba za mu daina ba. Saboda haka Dan Moɗi, Allah ya riko da hannayenka, Allah ya dafa maka, Allah ya zama gatanka, kuma ka tsaya ka duba, kar ka yadda da yan shan kai wanda uwarsu ba ta mutuwa a siyasa. Ka tsaya ka haɗa gidanka, kai sirata, kai ma ka tsaya da kafarka, ka tsaya da gidanka, kai ma ka haɗa yaranka. Muna Allah godiya. Ubangiji Allah ya baka ikon sauke nauyi, Allah ya dafa maka, Allah ya zama gatanka.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan daga ƙungiyar APC Media Forum a jihar Jigawa. To amma a wajen shi kuma Faisal Jazuli Kazaure yana ganin akwai buƙatar su shigo domin su ma su ja hankali tare da yin gargaɗi ga masu neman kunna musu wutar fitina a Jigawa. Yana mai cewa ba da niyyar da suka zaɓi Malam Umar Namadi Dan Moɗi ba kenan.
Ba mu sa a zaɓi Malam Umar Namadi Dan Moɗi ba don wasu su rinka tada mana fitina, wasu su rinka suka, wasu su rinka kariya domin su samu gurin zama. Mun sa an zaɓe shi ne da kyakkyawan zaton jihar Jigawa ta ci gaba. Malam Umar Namadi Dan Moɗi muna da kyakkyawan zato a kansa. Mu maganar rigima duk ba shi ba ne a jam'iyya. Idan kuma mutum ya ci gaba da mana wannan abun a cikin jam'iyya, ba za mu bari ba, mu za mu ɗau mataki ko ma waye a jam'iyya.
Wanne irin mataki za ku ɗauka?
A abubuwan da ya faru a baya ba za mu bari ya faru a wannan ba, irin fitintunu da nuna yunwa da APC ba gwamnatin bace ba, mu muka kawo gwamnatin mai girma gwamna Badaru, ai mu muka yi ta.
bara. Ina ke?
Wasu sun yi irin wannan abubuwan, mun kau da kai mun ƙyale su. To mai girma gwamna Badaru barin gwamnati zai. Malam Umar Namadi Dan Moɗi bai ma kama aikin ba, balle su rinka wannan karambanin da nuna yunwa su a fili da neman tada fitina, su rinka amfani da rigar gwamnati ko kuma da rigar wanda zai zo ba a rantsar da shi ba, bai kama aikin ba ma, balle su fare mana karambanin. Malam Umar Namadi Dan Modi, kowa wanda ba dan jam'iyyarsa ba ma yana da kyakkyawan zato a kansa. An fito an bashi ƙuri'a, an zo an zaɓe shi. To muna fatan Malam Umar Namadi Dan Modi mu masa addu'a, muna so ya nemo abokanan aiki da za su taimaka wa jihar Jigawa ta ci gaba, dan Jigawa wannan a yanzu ba ta da hanyar samun rabano din naira miliyan 100. To fatan mu a inganta kowane ɓangare, a ba kowa da masa. Idan ya zama gwamna ba gwamnan jam'iyyar APC ba ne ba, gwamnan jihar Jigawa ne. Saboda haka duk wanda ya ƙara fitowa ya mana irin wannan karambanin da sunan siyasa ko neman gindin zama, kowaye, ba za mu daga masa ba, za mu ɗau mataki a kansa. Mu jam'iyyar mu da wanda muka sa aka zaɓe shi, Malam Umar Namadi Dan Modi, dan jihar Jigawa ta ci gaba muka zo muka sa mutane suka zaɓe shi, suka mutunta mu. Dan haka duk wanda ya kare mana wannan abun a jam'iyya, wallahi ba za mu ƙyale, ba za mu ɗau mataki ba. Wanda zai rinka mana wannan abubuwan muna kallon su, da masu yin sukar, da masu son su kariya, da masu karambanin, sun yi irin wayannan abubuwan a baya, mun ƙyale kowa. To a wannan karin ba za mu bari ba.
Faisal Jazuli Kazaure, ɗan siyasa a jihar Jigawa.
Da hakan ne kuma za mu sake dawowa Kano, kamar yadda kuka ji a baya, akwai wasu kalamai masu kama da martani ko shagube ga gwamna mai ci daga tsohon gwamna kuma jagoran Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, biyu bayan kalaman da Ganduje ya a kwanakin nan. Kwankwaso yana mai cewa shi fa gwamna Ganduje a yanzu ɓuya yake yi saboda rashin albarkar da ya shuka wa mutanen Kano.
Kara ne ba shi sa'a ya fita daga garin. Ku ya yake kuma so magani ma yi zaluncin da iwa jihar Kano janta baya da yayi ta wani da na ga tarihinsa, ya yi laifi, ya yi laifi, aka zo aka ce hukuncinsa a buge shi. To shi ne wanda aka yi laifi ya ce gaskiya babban bacin ransa shine kawai buge shin nan kamar bata isa ba. Waye ba cuta ba, ba ku kaɗai ba ne a yi. Mu da muke siyasa ya ɓata, mun kawo saniti, mun kawo tsafta, mun kawo tsari, ya ci zaɓe kyauta. Ba wani hayaniya, babu wata rigima, baka ba da naira ɗaya ba firamare, baka ba da naira ɗaya ba sakandare, ɗauki tafi kawai sani. Amma ya zama ba abin da yake so illa a ɗebo 'yan daba. Dukkan in ka zaga zaɓuɓɓukan nan, duk 'yan daba da suka je suka fi mana akwatin.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.